الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa TV a ko ina kuke a duniya, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na wannan shiri namu mai suna Ina Mafita, shirin da muke gayyato muku mutane masana, ƙwararru, masu gogewa iri daban-daban a ɓangarori daban-daban na rayuwa don tattauna abubuwan da suka zame mana matsala da kuma ƙoƙarin gano hanyoyin da za a warware su. Idan ba ku manta ba, a fitowa da ta gabata muna tare ne da baƙonmu Alhaji Ali Sabo Yakasai, wanda ma'aikaci ne a kamfanin Khalidiya Plastic wanda ke garin Jidda, Saudi Arabia. A zaman da ya gabata mun tattauna ne akan ɗaya daga cikin matsalolin da muke ganin cewa suna zamewa wani tarnaki ga tattalin arziki ƙasanmu Najeriya. Mun tattauna akan yadda za mu yi amfani da ƙananan masana'antu wurin farfado da tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Mun kawo hanyoyi iri daban-daban, mun kawo abubuwa daban-daban waɗanda muke tsammanin za su iya zama matsala ga wanda yake niyyar ya kafa irin waɗannan ƙananan masana'antu, kuma mun iya ƙoƙarinmu wurin warware matsalolin. To, kamar yadda dai duk wanda ke da gogewa ko yaya ne akan ɓangaren abin da ya shafi masana'antu ko kuma tattalin arziki ma gabaki ɗaya ya san cewa ɗaya daga cikin matsalolin da kamfanoni manya da ƙananan ma gabaki ɗaya suke fuskanta ita ce kamar gasa da suka samu kansu a ciki ta wurin yadda za su rage irin kuɗin da suke kashewa wurin sana'anta abubuwan da suke sayarwa. A misali, kamfanoni da yawa sun durƙushe a dalilin irin gasa da suka samu kansu a cikinta tsakaninsu da kamfanonin da misali suke ke sana'anta irin abubuwan da su ma suke sana'antawa a China. Sai ka ga cewa kamfani ya yi wani abu wanda ana sana'anta shi a Najeriya, ya yi shi a China, sannan 'yan Najeriya sun je sun siyo wannan abun daga China sun kawo shi kuma Najeriya din, su sayar da shi kuma a farashin da bai kai yadda kai wanda kake da kamfani a cikin Najeriya za ka iya saidawa ba. Idan ka sayar a irin farashin da shi wanda ya kawo daga China din ya sayar, sai ka ga cewa watakila faɗuwa za ka yi ko kuma babu wata riba ta a zo a gani. Dalilin wannan kamfanoni da yawa sun kusan rushe za ka ce. To, za mu so ko kuma duk wanda ke cikin wannan harkar ko kuma yake da niyyar shiga wannan harkar zai so ya ji ta wace hanya ce za a iya kauce ma wannan matsalar. Shi akwai hanyar da za a iya rage irin kuɗin da mutum yake kashewa wurin sana'anta abubuwan shi don ya yi gogoriyo ko kuma ya samu ya yi nasara cikin irin wannan gasa da ake tsakanin kamfanoni na duniya? Za mu ji amsar wannan tambaya insha Allahu daga bakin bakon namu na wannan shiri, wato Alhaji Ali Sabo Yakasai. Alhaji Ali, kaji dai kusan a taƙaice abin da muke so mu tattauna insha Allahu a wannan zaman. Shin abu ne mai yiwuwa mutum ya iya rage, ya ci gaba da sana'anta irin abubuwan da yake sana'antawa a kamfanin shi, ƙaramin kamfani, small scale industries da muke magana a kansu, ya sana'anta abin da yake sana'antawa, sannan wato ya sana'anta abin ya kashe kuɗi, kuma abin da ake cewa cost of production ya zama cewa ya yi ƙasa da wannan kuɗin da yake kashewa wurin sana'anta abin shi? Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wato wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci na wajen hanyoyin da ake bi wajen rage, wato sauƙaƙa farashi da kuma sauƙaƙa wato cost of production, wato hanyar da za ka rage wa wato kayanka wato farashi Ta yadda za ka iya sayarwa ka samu riba. Kamfanoni, in muka ɗauki misali kamar ƙasar China, wannan yana cikin babban sirri da za mu ce ƙasar China take da shi wajen yin gogayya da ƙasashe wanda suke yin na masana'antu. Babban sirrin China abu biyu ne. In ka cire wannan abu biyun, to sauran sai dai su biyo baya. Sirrin shine ƙoƙarin samo raw material, wato shi abin da za ka sana'anta cikin sauƙi, da kuma wato ma'aikatanka za ka biya su a cikin wato a cikin kuɗi kaɗan. Ku a ƙasashe kamar wanda suke da suka ci gaba, za ka ga suna fama da matsalar wato labor, saboda za ka ga kuɗin da suke biya, in a dala ne kuɗin da yawa, in a euro ne kuɗin da yawa. Don haka ba sa iya wato ja da kafaɗa da China ta wajen wannan. Wannan yana cikin abin da yake damun kamar wasu ƙasashen, manyan ƙasashe kamar su America, suke ta ƙoƙarin China lallai sai ta ɗaga kuɗinta.
Sai ta ɗaga wato darajar
Darajar kuɗinta, sai ta ɗaga darajar kuɗinta domin ya zama Yawwa, ya zama na cewa su ma labor ɗinsu zai yawa.
su ma su zama ɗaya.
Zai zama farashin da suke biya na labor na aiki da ake na ma'aikata, shi ma abu nan.
na kuɗin ma'aikata.
Wannan sun jima suna ta gogayya, China ta ƙi rage.
Gaskiya ne, tunda yanzu zaka ga cewa abun da aka sana'anta a China da wanda aka sana'anta kila ko America ko ɗaya daga cikin ƙasashen Turai, sai ga wani lokaci ba ma kamar yadda mutane ke tunani ba. Ana tunanin kamar ingancin shi da nagartar abun tana shan bamban ko da yaushe. Tabbas wani lokaci ana samun wani bambanci, amma akwai lokacin zaka kila nagartar ɗaya ce, ingancin duk ɗaya ne, amma sai ka ga na China ya fi sauƙi akan wanda aka siyo daga ƙasashen Turai.
Yawwa, to kaga wannan shine maganar tamu ta biyu. Na farko na ce maka wato wajen kuɗin da ake biyan ma'aikata na China, misali da muke ba da misalin China don su ne dai ƙasashen da muke gani sun samu ɗaukaka sosai akan harkar masana'antu. Yawwa, to za ka ga ma'aikata da suke biyan su kuɗi wato kaɗan ne in ka kwatanta da Turai ko America.
Haka ne.
Yawwa, wannan na ɓangare kenan. Na biyu kuma wanda yana da matuƙar muhimmanci kuma
Ma'ana abin da ya jawo musu, abin da ya sa dai suka samu wannan kamar damar shine kasancewar kuɗinsu bai kai darajar na America da
Yawwa, bai kai darajar na America ko na na Turai ba.
Saboda haka dan abu kaɗan aka ba ma'aikaci Ya ishe shi, zai je ya yi duk hidimomin shi da shi, yana jin cewa kuma an ba shi albashi mai kyau.
Ya ishe shi. Misali za ka Misali ƙaramin lebura a Turai za ka ga yana ɗaukar fa euro 800 zuwa 1000 euro.
Ƙaramin lebura.
Ƙaramin lebura a Turai. Su kuma ta yadda suke fanshewa, za ka ga akwai tax da yawa, tax.
Ma'ana kamar zai kai kamar naira
Su kamar Turai akwai tax, za ka biya tax kaza, za ka biya tax kaza, sai ka ga ana ta bincike wannan.
Sai ka ga dai abin da kila za ka tsira da shi.
Yawwa, kaɗan. Amma in ka kalli China, sai ka ga lebura yana ɗaukar dala 400. Rabin, kusan kashi ɗaya daga cikin kashi uku na wanda Europe take, Turai
Suke biyan ƙaramin ma'aikaci irin shi.
Eh. To kaga wannan ɓangare janibi na farko kenan na ɓangaren ma'aikata. Janibi na biyu kuma shine wato samo hanyoyin sinadarai ko kuma wato raw material, wato abin da za ka yi amfani da shi kan sana'anta shi abin da kake so ka yi sana'a. Kamar su China sun fi kallon ɓangaren abin da ya shafi recycling, don duk duniya.
Recycling wato sake sana'anta abu.
Yawwa, Wato abin da aka yi amfani da shi aka zubar ba a so, su kuma in ka kawo musu za su sake maido da shi zuwa wani abin daban ko irin abin.
Ma'ana kamar roba, plastic haka.
Yawwa, kaga.
An gama amfani da ita an yar, su kuma sai su ɗauko, sai su zo sai su narka ta, su ƙara mai da ita wani abun kuma sabo, sai a zo a siyar a kasuwa.
Duk duniya ba wanda ya fi China sayan bin ƙasashe ƙasashe sayan kayan wannan recycling. Wato tana zuwa ta sayi roba, ta sayi ƙarfe, ta sayi takarda, ta sayi duk wani abu da ake sake mai da shi zuwa wani abu. To China tana saya ta kai masana'antunta, ta gyara abin nan, ta narka abin nan, ta sake yin production da shi, sannan ta sayar. To don haka misali za ka ga misali za mu bayar, mu ɗau plastic. Plastic ɗin nan nau'i ne daban-daban. In muka ɗau misali kamar PP, wacce ake irin su baho da ita, ake yin kujeru da shi. In muka ɗau misalinsa, za ka ga in sabuwar ce, wato raw material ɗin, prime ɗin, wacce misali ba sabuwar wacce ta zo daga kamfanin petrochemicals, za ka ga tana ɗaukar, tana zama kamar dala 1,700. Misali, kama a ce kuɗin Najeriya tana, za ka ganta 270,000.
Naira.
Naira 270,000 tan ɗaya.
To.
To su kuma China, maimakon sai wannan ta naira 270,000, sai su sai waste, wato wacce aka zubar, aka niƙa ta ko aka wanke ko ma ba a wanke ba, sai su saya haka kama a naira 50,000. Kaga yawwa.
Bambancin ya yi yawa Sosai.
Kaga sun yanke kuɗin cost of production, wato sun yanke kuɗin, wato da kuɗin kayan da wajen kashi nawa? Da wajen kashi 70.
Gaskiya, fiye da 70.
Yayi, sun yanke wannan kuɗin. Don haka ko me suka sarrafa ko me suka sana'anta, za ka ga ya tashi a riba ne, domin sauran ƙasashe da suke amfani da sabon, za ka ga duk yadda suka kai dole na su yi tsada.
Fiye da 70.
Da haka su China duk yadda suka rage kuɗin, kowa sai ga kamar arha ta yama suke yin production. Za ka ga kaje ka so abun da sauƙi, ba wani abu ne sirrin ba, wannan shine sirrin nasu. Karfe in za su saya, maimakon su sai sabo, su je kamfanin steel company, sai su sai waste, su zo su sa furnace ɗinsu, su narka shi, su yi abubuwan da suke so su yi.
To amma misali ba, saboda ina mamaki, kana ganin cewa su sauran ƙasashen Turai da ƙasashen yamman gabaki ɗaya waɗanda ke gasa da China, me yasa su ba su yi wannan tunanin ba?
To shine yanzu abin da
Ya kamata a hankalci a ce sun san wannan. Kuma
To ai abin yanzu ai da suka juyo kenan dole. Da suka bar China ta wannan ita take saya, ba wanda ya fita sayan abin nan, saboda yawan ma shigar da waste yake China, dole sai da suka regulating, suka sa doka ta yin CCIC. Sai da kana da certificate din CCIC za ka iya shigar da waste.
Shi ya yake Certificate
Wato certificate ne wanda su yadda suke yi, sukan kafa ofis a kowane ƙasashe, a ƙasashe su sa 'yan China. Kafin ka samu wannan certificate din, sai dan China ya zo ya ga kayan nan, ya kalli kayan da zaka loda zuwa container ka kai zuwa ƙasar China, sai ya ga kayan nan, sai ya ba da takarda cewa ya gamsu da kayan da za a shiga, shine CCIC.
Ok, kamar ya ba kamfanin da zai sai kayan shaidar cewa wannan kayan ingantattu ne.
Yawwa, sai da wannan ai Sai da wannan takardar shaidar, ka hada da ita da takardun da bill of lading da takardun da ake ba wa shipping company, sai da wannan sannan ake iya shiga da kaya China. Eh, to kaga wato suna samar da hanyoyi na rage wato kuɗin da za su yin za su Abu.
Sana'anta.
Kaga sun rage ta wajen labour, wato aiki, ma'aikata, sun rage ta wajen shi kansa abin da za a Sarrafa din.
sarrafa.
So wannan sai shine babban sirrin da zaka ce na ƙasashen China. Shi yasa kamar misali ka je ka sai kamar irin toys ko kayan sawa ko abin nan daga abin nan, kana gani kai ka saya abin da sauƙi, amma a Europe in ka je sai ka ga the same irin yadin ne amma da tsada.
Kayayyakin wasan yara kenan.
Sai a yi ta mamaki. Kamar kuma duk iri kashi ɗaya, iri ɗaya, misali mu ɗau na tsumma na yadi, za ka ga sun ce misali cotton 50%.
Polyester 50% a China kenan. In ka kuɗinsa kaza. In ka je Europe sai su ce cotton 50%, polyester 50%. Amma sai ka ga bambancin kuɗin, sai ka yi mamaki. To me sirrin shi ne?
Ma'ana duk irin kamar zaka ce yawan cotton ɗin da yawan polyester ɗin duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne. To amma farashin ya bambanta da na Turai da kuma na China.
Ma'ana abu ɗaya ne kenan, amma kuma farashi ya bambanta da
ya bambanta. Amma me yasa ya bambanta? Saboda su China polyester ɗin nan da suke sawa na kowane kaya da suke yi, to recycling ne. Yauwa, sukan ɗauka, misali da za mu bayar kamar wannan ina kamar Najeriya muna da ai faro water, irin ruwan faro ko
Eh, robar nan da ta ruwa.
To wannan robar ita suke ake nikawa a sarrafa ta a yi wannan polyester da ita. Wannan robar da kake gani, kaga roba ce mai ƙarau, ƙarau ma suke ce mata a nan mu Najeriya ƙarau. To wannan robar ita za ake nika ta.
Sai a mai da ita zare kenan.
bayan Ka sha kayan in a irin Middle East ne, su China sayan wannan roba suke. Za su saya su nika ta, su sarrafa ta ta koma wannan zaren polyester ɗin, sai su sake dawo maka da ita a kayan jikinka. Da yawa abin da suke kenan. To in ka kalli farashin nan yake bambanta. Su na Turai sun sai sabuwar sun yi sun abin da kamar a ce dala 1,700, su kuma nan sun saye ta a dala 500. Bambancin wajen 2,200. Kuma aikin da wannan ta yi haka aikin wannan za ta yi. Don haka idan muka koma ga yadda za mu ɗabbaka irin wannan a ƙasashenmu na Afirka, duk dama mu alhamdulillah ana yawan kawo mana kayan nan kullum, aikinmu kenan mu je mu so kaya mu zo mu jibge, wato waste, mu zo mu jibge.
Ya zama mana ma masifa, ya zama tashin hankali.
Ya zama mana Kamar misali leda pure water ba wata ta zama mana bala'i ba, ta toshe magudanan ruwa kuma ba ta narkewa.
Sosai, sosai. Ta zama bola kuma tana kashe ƙasar noma ma.
To wannan inda mun sani, to za mu iya ɗaukar ta mu sarrafa ta mu yi abubuwa da yawa da ita. Za mu iya yin ledojin da ita, mu sake yin dawo da ita leda ta yin abinci, ta zuba shopping bags da ake yi da sauransu. Za mu iya yin abubuwa pipe da ita, za mu iya abubuwa daban-daban da wannan ledar.
Kuma injinan da ake sarrafa ta ɗin suna nan, sai ya kawai mutum zai iya ci gaba da aiki.
Kawai Shi ne Injin da za a yi shi ma cikin sauƙi.
Ba kai za ka kera injin ba.
Za ka kamar yadda muka bayar wancan misali na baya, za ka ga injin da za ka saya na sarrafawa ba wani taka kara ya karya ba, da dala 2,000 ka sai wannan injin, ka zo ka sarrafa ledar nan.
Na farko dai ka raba ƙasarka da matsala, wannan matsalar ta leda, kamar yadda na ce tun da leda tana ɓata ƙasar noma, ana cewa leda kafin ta ruɓe, misali ko binne ta aka yi a ƙasa, kafin ta ruɓe tana kai wajen shekara 100 ma ƙila.
Ai, sai ta Ƙwarai da gaske.
Kaga wataƙila kila tun leda ta farko da aka fara a duniya har yanzu tana nan bata ruɓe ba. Kaga wannan matsala ce.
Ƙwarai da gaske.
Sannan na biyu, ka samar ma 'yan uwanka
aiki na tsina ba.
Aiki. Ka samar musu aiki. To kaga abubuwa ne waɗannan masu matuƙar muhimmanci. Kai kuma ka taimaki kanka kai ma. Baka zama cewa ko da yaushe sai dai ka siya kawai ka abin nan ba, kai ma kana fidda wani abu.
Sannan ko kai kuma ƙari akan wannan shine za ka iya yin wannan kamar leda shopping bags ɗin, kai kuma ka yanke farashin don mutane su siya cikin sauƙi.
Haka ne.
Maimakon ka so sabuwa naira 270,000, ka zo ka sarrafa ta an yi leda da ita misali. To in ka sa aka tara maka wannan, ka biya mutane kuɗi na labour, na aiki da suka yi, su tara maka, ka sarrafa, kai sake yin ledan nan. Kaga su amfani da kuɗin wajen sayan ledar, kai kuma ka ta san maka arha. Komai in ka yi wannan 270,000, wannan kuma komai da komai Eh, 70,000 ta yi maka.
iri ɗaya ne.
Kai ma ka yanke kuɗi, don haka kai ma ka shigo da ita kasuwa ka rage farashin. kamar yadda China nan suke, duk iri ɗaya ne.
Ka sauƙaƙa ma mutane.
Inda za mu yi wannan, kaga da ƙarfe da roba da takarda Da duk wani abubuwa da ake zubarwa kake amfani da shi ka zubar, ka tabbatar ana recycling ɗinsa yanzu a duniya. Kai, abincin da ka ci ma ka zubar ana recycling ɗinsa yanzu a duniya. Za ka iya yin, in ka cire ƙarfe, ka cire takarda, ka cire katako, ka cire ko duk wani abu nau'i abin da ya saura duniya, ba wai shikenan ta zubar da shi ta abu.
Ana ba bola yanzu a
A ba bola. Duk abin da kake Wannan residue ɗin, abin da ya diddigar, wanda ba takarda ba, ba ƙarfe ba, ba leda ba, ba abin nan ba, sai su binne shi.
Komai kuɗi ne.
Tun muna sakandare ake nuna mana manure, compost. Tun muna sakandare ake mana demonstration ɗin compost.
Wannan taki, yadda ake yin
To yanzu ƙasar duniya duk abin da ake kenan, sai a binne wannan sharar zuwa wani lokaci, ta ɗau wani lokaci, a yayyafa mata abubuwan ruwa da sauran, ana juya ta, sai kawai wata ɗaya, wata biyu, wata uku a fito da ita a Ta zama taki.
Ta zama taki. Kaga ta warware wata matsalar ma kenan.
Ta warware wannan matsala.
matsalar takin zamani da ake ta
Ina gaya maka, wannan takin ya fi takin organic, ya fi inorganic amfani.
Shi Takin zamani kenan.
Kamar yau Takin zamani da ake muke faɗa, kamar su urea ɗin nan, su NPK.
Wanda shi an ce yana cutar da ƙasa sosai. Yana cutar da
Kwarai da gaske. To wannan takin da ake yi na wajen yin wannan ya fi wannan amfani nesa ba kusa ba, saboda shi wannan yana taimakawa ƙasa, kuma zai iya shekara 2, 3, 4 yana nan takinsa.
Ba a buƙaci ƙara sa wani takin ba.
Amma wannan shi inorganic, wato takin zamani, idan ka zuba masa shuka kaɗai ya bawa, ba ƙasar ba. Don haka baɗi ma dole sai ka zuba, ka sake abin nan ɗin wannan.
Sai ka sake sa. To wannan to shi kenan, wannan wani maudu'in ne wanda shi ma kila za mu buƙaci a kamar zama na musamman shi ma don tattauna shi. Amma ina so in koma kan maganan shi kamar recycling na ko kuma sake sana'anta plastic da muke magana a kan shi. Shin kana ganin cewa babu kamar anya babu wata illa misali? Saboda wannan shara ce, daga shara aka je aka kwaso, aka tattara, aka zo aka yi abubuwan. Wannan kuma sabo ne. Ba bambanci tsakanin wannan da wancan?
Ba wani bambanci.
Ko wurin karko ma kila, ba ma kawai don lafiya ba.
To, Abin da za mu ce maka, zan ce maka shine yanzu duk ƙasashen duniya kaf ɗinsu, da wanda ma ake da United Nation, UNICEF take ciki, da wanda ƙasashen duniya na lafiya da wanda suke ciki, duk ƙasashen duniya suna yin recycling. Abin don haka ma za ka ga su suna ma da wani tsari ma aka na yin kamar kwando guda uku.
Haka ne.
Yawa, in ka ci in ƙarfe ne, abin da ya shafi ƙarfe, sai ka sa ga kwandon ƙarfe.
Kwandunan shara kenan.
Eh, kwandunan shara.
Maimakon a kawo guda ɗaya kawai a ajiye komai a zuba a ciki.
To su sukan kawo guda uku mai kala uku.
Ni na ganan ma sun fara yin wannan.
To idan abin da ya shafi gwangwani ne, ƙarfe ne, sai ka ga kwandonsa. Abin da ya shafi takarda, ga kwandonta. Abin da ya shafi roba, ga kwandonsa.
Roba, plastic.
Haka suke domin su me sauƙaƙa kai kamfani a sake narka wannan abun, a gurza shi, a narka shi, a sake yin production da shi. Yanzu nage ne ai.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Ai yanzu duk abubuwan duniyan nan da kake gani nage ne, babu na zubarwa. Sharan da kake gani nage ce.
Wato da sai da kake faɗin wannan ɗin na tuna cewa akwai wani bidiyo da na taɓa gani a shafin YouTube wanda ke kawo abubuwa da suka shafi bidiyo. Ya taɓa gani wata ɗaya daga cikin ƙasashen Turai, ban iya tuna sunan ƙasar yanzu. Amma akwai wata supermarket wadda idan ka je kana da zaɓi. In ka so ka je da kuɗi, ka shiga ka sayi abin da kake so, ka zo ka biya ka tafi. In ba ka da kuɗi, to je ka nemo roba, ko irin wannan robar ruwan, ko kuma sauran galan wanda ya lalace, duka abin da za ka iya abun nan samowa, ka zo ka je ka sayo abin da kake so. Idan ka zo fitowa, nan ga wurin da ake karɓar kuɗi, nan kuma ga wani inji, shi aikin shi kawai in mutum ya zo da plastic sai ya zira ta a ciki. In ka zira a ciki, sai ta niƙa, sai ta niƙa plastic ɗin, sai ta tura shi a cikin inda, sai ta tura shi wani wuri inda zai je ya auna nauyin plastic ɗin da ka kawo.
sai ka ga nawa value
Sai a ga to nawa ne kuɗin wannan plastic ɗin yanzu, nauyin shi nawa ne. In ya yi daidai da kuɗin abin da ka saya, shi kenan, sai ka ɗauki na da ka tafi. In bai daidai ba, ka ƙara zira wata. In kuma akwai canji ma, a baka canjin ka sa aljihu ka tafi. To abin da nake tunani, shi supermarket ɗin kila Kamar yana da wata yarjejeniya ne tsakanin shi da wani kamfani da yake recycling.
Eh, kamfanin recycling ba?
Idan aka zo sai a auna, sai a biya shi kuɗin shi, shikenan shi kamfanin sai ya ɗauki wannan abun da roban sai ya tafi ya je ya sana'anta abin shi.
Ai kamar ai dama shi Wato kafa kamfani da yin masana'antu ba wani abu ba ne illa ka kalli buƙatar mutane.
Kaga wannan tunani ne mai kyau wanda zai taimaka sosai.
Me mutane suke buƙata ka biya musu. Yanzu ka kamar da za a mai da hankali akan harkar recycling ɗin nan, to za ka yi mamakin irin kamfaninnikan da za a tasa sakamakon wannan.
Gaskiya ne.
Misali, yanzu na zo na ce zan yi na leda. In ce maimakon in sai ledan nan, in sai raw material ɗin nan, wato sinadarin yin ledar, ₦270,000. To bari in sa a tattara mun, in sa a tattara mun a naira a ce 50,000. Yanzu a tan ɗaya kenan, zancen tan muke yi, tan ɗaya. Tan ɗin nan in ka ce da ka ba wa mutane ka ce ku tattara mun leda, duk kilo ɗaya zan saya ₦5, duk kilo ₦5, kaga tan ɗaya ₦50,000. In yaro ya kawo kilo 2 yana ₦10. In ya yi ƙwazo ya kawo kilo 10 yana da ₦50. 50. Kaga ka samo wa mutane aiki kuma Alasan barka ka warware matsalar wannan magudanan ruwa da matsalar leda da ake ciki. An kawo ta kamfani, an wanke ta, an sake gurza ta, an sake mai da ita ƙwaya ƙwayar ainihin yadda ka saye ta ƙwaya ƙwayar nan, an sake mai da ita ƙwaya ƙwaya. An sake sa ta a cikin injin yin sana'a kuma ta sake fito da ledar.
Sana'anta ta, sarrafa ta.
Bambanci kawai da zaka ci ɗaya misali da ita ainihin sabuwar, saboda ita wannan mai yiwuwa tana da ɗan kaloli ko shuɗi ko ja printing da aka yi. To maimakon ka yi ta gare-gare sai ka fito da ita ja ko koriya ko shuɗiya.
Ka ba ta wata kalar daban.
Eh, ka ba ta wata kalar
Kuma akwai waɗanda ke buƙatar wannan kalolin daban-daban.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk mu nawa ne mu yawanci ai duk masu kala ne ma muke abin nan, irin kamar kamfaninnika da suke zaka mai kala ne, ba mai ma mai gare-gare ɗin ba ce. So za ka ga wato ya ba da aikin yi, sannan kuma kai maimakon ka sayi abu ne ka so shi sinadarin yin ledar ₦270,000, sai ta san maka a 50,000 har yin ledar. To kai kuma nawa za ka sayo da jama'a?
Gaskiya kaga dole ya zama cewa ka rage wa mutane sosai.
Nawa za ka sayi? Za ka iya yanke musu da kashi 50%.
Sosai kuwa. Ya zama cewa ka ci riba sosai.
Kuma kai ka ci riba sosai a haka. To kaga haka China, wannan shine sirrin China.
To.
China in ta so irin wannan abubuwan ta zo ta sarrafa shi, sai ta ga ta tashi ya tasan mata a kuɗi kaɗan. Don haka sai take sayo da mutanenta. Sai mutane kuma na duniya sai su ga ai a China fa kaza ɗin nan kaza ne, shikenan sai suke tururuwa suke kayan, eh, shikenan abu.
Sai abu ya zama kasuwa. Ita zama kasuwar duniya.
Wannan shine sirrin, ba wani abu ba.
Na'am. To amma kamar baka tunanin cewa wannan harkar tana buƙatar wata ƙwarewa ta musamman?
Eh.
Tunda kamar yadda nake ji ana faɗi, plastic ɗin ma kala kala ne.
Eh, haka.
Kila in ka haɗa wannan kalan da wancan kalan ba zai baka abin da kada dan kada wani ya tunanin cewa duk inda na ga plastic da leda da roban ruwa da roban ruwan ma kala kala da irin galan duka abu ɗaya ne, saboda haka zan iya zuwa in haɗa su misali in mai da su abin da zan yi leda da su. Haka na yiwuwa ko mutum yana buƙatar wani wata ƙwarewa ta musamman?
To, a gaskiya dama ai Wato abubuwan ai ko menene ko kasuwancin da mutum yake yi ai da ilimi yake yi.
A taƙaice, a gurguje.
Yana cikin abubuwan da shi ma ya kamata mu tattauna na abin da yake sa ba ma iya yin kasuwanci da ilimi. Duniyan nan ta canja sosai.
To in haka ne, Alhaji Ali Yakasai, me zai hana, tunda na ga kaman tambayar tana buƙatar lokaci sosai, me zai hana mu jinkirtar da ita zuwa zama na gaba insha Allah, sai mu bata isasshen lokaci.
Eh. To ba laifi insha Allah.
To mun gode ƙwarai Alhaji Ali Yakasai. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen a wannan zagaye na wannan tattaunawa da muke da Alhaji Ali Sabo Yakasai akan abin da ya shafi yadda za mu inganta tattalin arzikinmu ta hanyar kafa ƙananan masana'antu a ƙasashenmu. Muna fata Abubuwan da ya faɗi, Allah ya sa su zama masu amfani a gare mu, duniyarmu da lahirarmu. Da wannan kuma nake cewa a madadin abokan aikina da suka taimaka min a wannan shiri ya samu nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa nake cewa mu huta lafiya, a tare mu sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.